Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Dangina wanda Ummi Zaria ta wallafa. Katse shi Hajiya ta yi saurin yi tun kafin ya gama feso maganar da ke cikin bakinsa. Ta ce, duk wannan lissafe-lissafen da kayo ni ba so ne damuwata ba, domin duk cikinsu ban cire mijin da zan iya sadaukarwa ita ba. Shi Salman ɗin in yana da kunya ai ko hanyar falon nan ba zai biyo ka da zancen son auren matar da ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya ya saka ba. Ko ya manta irin riƙon sakainar kashin da ɗan uwan nasa ya yi mata ne? Da ba don jajircewa ta ba, da ƙila har yanzu tana gidansa a girke tana ci gaba da yi masa shara da wanke-wanke. An ji ba hurumin mu ba ne, amma dai ko babu komai ana barin halas dan kunya. Don haka a cire shi a wannan lissafin domin shi ɗin ba mijin Aminatu ba ne. Mu gangara kan maganar Hashimu yake kowa oho, kuma dai menene sunansa, shi ma bai cancanci auren Minal ba, don ba zan yarda daga hannun mai mata ɗaya ta faɗa hannun mai mata biyu da tarin yara ba. Sannan kuma ba wani ta yake gani ba. Bari in baka labarin yadda hirar tasu ta kasance a gidana kafin a zo maka da zancen. A gurguje ta labarta musu hirar Hashim da Minal a ranar da ya je Tudun Wada kafin ta gangaro kan Aliyu. Shi kuma Aliyu in ba neman fitina da shagen kwaɗayi irin na maza ba, ina shi ina batun ƙara aure. Auren ma ya rasa wacce zai ce yana so sai Minal. Dan Allah kun taɓa ganin inda aka haɗa gudun jirgin sama da na mota? Ina, ai ba ma zai yiwu ba, don haka shi ma na cire shi a lissafi. Allah sarki bawan Allah, Shek shi kam wannan dai da a ce ba da jika na ya haɗa nema ba, wallahi da ko ni ina iya tsaya masa wajen ganin an bashi mata. Kuma ko yanzu ma kar ku yi zaton cewa son kai ne zai sa in zaɓi nawa jika in bar shi. A'a wallahi, ita dai yarinyar nan ta tabbatar da cewa jika na take so, ba shi wanda babanta ya ƙara zaɓar mata a karo na biyu a matsayin mijin da za ta aura ba. Amma idan ana musu, ana iya kiranta a ji nata ra'ayin a kaso na biyu. Yawwa, batun shi wancan yaron Bashar ne ko Bashir? Shi dai ɗan gidan masta wanda ake cewa su ma sun zo ɗazun ko, to na san ko ne ba ku san shi ba tun a wancan lokacin, amma ni na san shi dan har su ma yayi a falo na a ranar da aka ɗaura mata aure shekarun baya. Shi ma na cire shi a jerin masu neman aurenta, dan ko babu komai wannan sha'anin na cikin gida ne, ba za mu kawo bare ba. Yauwa, ina magana akan Shehi da kuma jika na Abdul. Wannan dai kaf ni ban ga abin da za a tsaya ba kai wahala ba. Shi dai jika na shi ya ga ‘yar uwarsa saboda ra'ayin kansa, ba wai dan wani ya tallata ta ko kuma an cusa masa ita bisa dole ba. A'a, shi ya ce ya ji ya gani. Kaf faɗin garin nan, ƙasa da ma duniya baki ɗaya ita ya ce ya ji ya gani kuma ita yake so. Duk kunyar da na san yaron nan yana da shi haka ya mutsutsuke ta tas ya tare ni da zancen cewa yana son ‘yar uwarsa, wanda ni kuma dama tun kafin ma ya furta alamomin da yake nunawa sun tona masa asiri a wajena. Kafin kuma ya furta mata abokansa ya fara fesawa, su kuma suka same ni har cikin ɗakina, amininsa ya shaida min halin da shi Abdul ɗin yake ciki. Inda a ce na so, to tun lokacin zan sa a shige gaba a nemar masa aurenta a lokacin, tunda bayan mutuwar aurenta ni da ku duk mun san cewa babu idda a kanta, amma ban yi hakan ba. Kun san me yasa? A'a Hajiya, da yawa daga cikinsu da suka nutsu suna sauraron ta suka amsa. Ita kuma sai ta ci gaba da cewa saboda so nake tantance abin da yake ji a kanta, ni kuma so nake in gane zurfin da soyayyar ta yi a cikin nasa zuciyar. Ban so in yi saurin shigewa gaba akan maganar ba, saboda ko da yake jika na ba zan so ya same ta salin alin ba. Dan so nake ya san zafinta, yanda ko bayan auren zan riƙe ta da kyau, ba riƙon sakainar kashin da wasu mazan suke yi wa mata ba. Dan dago kansa malam yayi yana kallon Hajiyar, dan ya san dai maganar ta na ƙarshe da biyu ta yi shi. Ita ko bata damu ba ta ci gaba da cewa, dan haka sai na kau da kai ban nuna na gane komai ba, har zuwa san da ya gaji da nuƙu-nuƙun da yake yi ya furta mata. Tun lokacin da ya furta kullum ba shi da magana sai na shi dai in tura a nemo masa aurenta. Surutunsa kuma bai sa na yi hakan ba, duk da cewa duk da iyayensa ba sa gari, ina da damar da zan wakilta wasu su nemo masa auren kuma a bashi, amma ban yi hakan ba, saboda so nake ya ɗanɗana zafin da ake ji a yayin da zaka ga wasu mazan suna kaiwa abin da kai kake farauta cafka. Hakan zai sa kai ma ka jajirce. To alhamdulillah, duk da wasu abubuwan da nake buƙatar tantancewa tsakanin su na kammala, ina kuma tabbacin cewa ko yanzu aka ɗaura auren su za su riƙe junan su su kuma rayu cike da soyayya. Shi yasa na haɗo kan dukkan wanda suka dace a gabatar da komai a gaban su muka taho. Mun taho da komai da komai da ya kamata tun daga kan kuɗin gaisuwar uwa da uba har zuwa komai da ake buƙata wajen gabatar da neman aure, domin a sanya mana rana.
To amma yanzu zuwa na da kuma jawaban da na ji daga bakin ku, hakan yasa na canja ra'ayi. Bayan gabatarwa ina so ubansa ya biya kuɗin sadaki kawai a wannan taron, a ɗaura auren gaba ɗaya, domin hakan ne kaɗai zai sa hankalina ya kwanta. Jika na dai ba ɗan iska ba ne, baya shaye-shaye, baya sata, haka kuma baya caca, balle ya bi matan banza. Duk inda aka shiga ko ina na san jama'a za su shaida, shi ɗin ba a banza ya ci sunan da kakansa ya sanya masa ba, wato mai jama'a. Kai Usman, kun fito da kuɗi a jikinku ko ni ce zan biya masa sadakin? Daga can bakin ƙofa kusan mutum huɗu suka haɗa baki wajen cewa ni ne zan biya masa. Musti, Faruk da abokin Musti da kuma ya sarki. Waɗanda ba su ma san da tsayuwarsa a wajen batun ɗazu su ne suka faɗi hakan. Kai masha Allah, kun ji ‘yan albarka, to kaya da mu, ai sai ka yanke mana sadakin auren ‘yar taka, kaga masu jiran a faɗa su biya ma suna da yawa ashe. Kaga dai alamu kowa na son wannan haɗin kenan. Oho, wanda bai so ba ma dai in Allah ya so sai an yi, balle kuma rabon ciki da haihuwa ba su bar kowa ba. Buɗawa sarki hanya suka yi ya shigo cikin falon shi ma tare da Yashek, wanda shi ma dawarsa gidan kenan. Dan tun safe ya fita a gidan ya je kaiwa abokinsa ziyara. Lokacin da ya shigo daidai da shi ma sarki zai shigo, don haka kawai suka shigo gidan a tare. Ko da suka iso ƙofar falon sarki ya so ya juya ya koma, shi Shek ne ya hana shi akan gara su isa su ji me yake faruwa, dan daga ganin taron ga kuma motocin da suka gani a farfajiyar gidan, sun san akwai abu ne mai muhimmanci ake tattaunawa a falon wanda ya haɗa akan ahalin gidan. Su ma kuma ai ahalin gidan ne, don haka su ƙarasa kawai a yi da su. Ba san abubuwan da aka tattauna a kai daga farko ba. Jawaban da Hajiya ta gabatar da ƙarshe kawai suka ji, don haka sai shi sarki bai yi ƙasa a gwiwa ba, don dama ya yi niyyar cewa in batun auren ya tashi shine zai shige wa AK gaba duk da cewar 'yar gida za a yi. Yanzu kuma da ya ji bayanan Hajiya dole ya bata goyon baya ko don a kawo ƙarshen rarrabuwar kawunan da ahalin yake sanya akan zancen auren Minal ɗin wanda ya tashi a yau kamar tashin bom yake shirin tarwatsa kan ahalin gidan wanda babu wanda ya zaton haka. Shi fa ba wai yana wa Salman baƙin ciki ba ne, dan shi Salman ɗin yana son matar da ya saka. Shi dai kawai cancanta yake dubawa, kuma ko babu komai ita Minal ɗin AK take so. Bai kamata a ƙara tauye ta a karo na biyu ba, don idan aka yi hakan ita ce za ta cutu. Tunda su maza dukkaninsu ko da a ce sun aure ta, hakan ba zai hana su ƙara wani auren ba. Ita kenan dai duk wanda aka aurawa a tsakanin su Salman ɗin gaskiya ba a yi mata adalci ba. Ya ma gode wa Allah da Allah ya sa ya shigo gidan a daidai wannan lokacin. Dan shigowarsa dama ya zo ne dan ya ba malam haƙuri akan abin da Salman ya yi, shi kuma ya amfani da wannan damar ya kawo zancen AK ga malam. To ashe ga mai gayya mai aiki ta gaji da jiran gawan shanu. Ko kuma dai ita ma labarin jerin gwanon neman auren ne ya je kunnenta, shi yasa ta kwaso nata iyalan ta taho. Ko ma dai ya aka yi, shi hakan ya masa daidai, yau yana bayan Hajiya. Tukwicin kyautar da ta yi masa ne shi ma zai maida mata. Shi fa sarki dalilin aika-aikar da Salman ya aikata da safen nan na zuwa wajen malam kai tsaye bayan tun farko sai da iyayen suka tsawatar masa, amma yayi kunnen uwar shegu da su, yayi gaban kansa, ya sa shi barin komai da ke gabansa a yau ɗin nan ya taho Zaria bayan uwar gida ta kira shi ta labarta masa abin da ake ciki. Domin bayan da Salman ya bar wajen malam gida ya koma, dan ya riga da ya ƙuna baya tsoron wuta, don haka yana zuwa kafin ma labarin ya koma kunnen su uwar gida, shi da kansa ya kai musu labarin, ya kuma kafa musu hujja da cewar in har mutanen Tudun Wada da su ma suke matsayin iyayen Minal ta gefen mahaifiyarta za su iya ture komai da ya faru a baya su ba wa sarki auren ‘yarsa a karo na biyu. To shi ma bai ga dalilin da zai sa a nan su ce za su hana shi auren Minal ba, tunda dai shi ya ce ya ji ya gani kuma yana son ta. Don haka tunda su sun kasa tambayo masa shi ya kai kansa, kuma su sani babu abin da zai hana shi auren Minal idan har ta amsa tana son sa, ya san malam zai aura mata. Don ko ba komai ya fi su Aliyu da Hashim ƙwarin gwiwa, ko ba komai a cikin su shine saurayi kuma ya san malam ba zai bata mai mata ba. Faɗa sosai Malam Suleiman da uwar gida suka rufe shi da shi akan me zai aikata haka, amma bai saurare su ba sai ma ficewa da ya daga gidan. Kuma a yau ba sai gobe ba zai ƙara komawa wajen Minal su daddale kafin Malam ya neme ta domin jin ta bakinta. Ƙananan surutan da gidan Malam Suleiman ɗin ya ɗauka ne ya sa ita uwar gida ta kira sarki a waya don gara ya zo ya tsawatarwa da Salman ɗin.
Dan ita dai bata san da wanne za ta ji ba, da surutun da kishiyoyi da facalolinta ke yi akan maganar ko kuma da iskancin da Salman ɗin ya tsiro musu da shi na ƙin jin maganar su. Ita ma fa ba wai tana ƙin auren ba ne, a'a, ta dai san cewa ko kowa zai so auren to fa bai zama lallai malam yayi murna da haɗin auren ba, ƙila ma laifinta zai ƙara gani ko kuma ya ce ita ce ma ta tura shi Salman ɗin. Tunda ita ce dai ta yi tsaye aka ba sarki Minal ɗin, ga kuma abin da ya biyo baya. Yanzu kuma a ce Salman, ai wannan laifinta kawai Salman ɗin yake son malam ya ci gaba da gani wallahi. Sarki bai zauna ba sai da ya ƙarasa har gaban kujerar da Hajiya take bayan sun miƙa gaisuwarsu ga mutanen da suka tarar a cikin falon. Shi Shek a bakin ƙofar su Sa'idu suka gyara masa ya zauna. A nan ne kuma yake tambayar su me ke faruwa ne, su kuma suka ɗan labarta masa komai a gajarce. Sarki ko hannu ya sa a cikin aljihu, duk wata takardar naira da ke jikinsa sai da ya zube ta a gaban Hajiya, tun daga kan dubu-dubu zuwa ƙananan canjin da koshi bai san nawa ba ne adadin kuɗin. Yana gama zube mata su ya koma da baya can gefe inda yaran gida suke. Abdul ne ya tashi a inda yake ya ba sarki waje ya zauna. Tun sarki bai kai ga zama ba, Musti da Kamal su ma suka miƙe. Yanda sarki ya yi wa aljihunsu ƙwalƙwal, haka su ma suka je suka zazzage nasu nauyin aljihun a gaban Hajiya, wacce take ta faman washe baki ranta fes, sai albarka take sanya musu. Malam ko a lokacin idan kai masa kallo ɗaya ba za ka yi marmarin ƙarawa ba. Saboda ya ɗaure fuska, sun babu alamun fara'a, ido kawai yasa yana kallon ikon Allah. Dan wallahi ya sani sarai cewa Hajiya da biyu ta yo masa gangami, saboda ya ce wani abin da bai dace ba a gaban surukai girmansa ya zube. Wai shi za a biyo har cikin ɗakinsa a nuna masa isa akan ‘yar da ubanta ma a ƙarƙashin ikonsa yake. Wallahi da ya san haka ne zai faru a yau, da ba sanarwar ba da auren Minal ɗin ga Shek zai yi a daren jiya ba, auren kawai zai ɗaura, in ya so sai ya ga uban da zai kashe auren. Abin mamaki sai gashi har da ya Shek shi ma ya bi ayari cikin masu juya tattalin arzikin aljihunsu a gaban Hajiya. Kafin ka ankara kuɗi sun taru, domin kaf yara mazan da ke falon sai da suka juye aljihunsu. Bayan sun gama kuma su ma iyaye maza suka bi ayari. Shi dai malam kallon ikon Allah kawai yake yi. Alhaji Hamza ne ya fara fidda nashi kuɗaɗen sai Alhaji Musa. Shi dai Baba Adamu cewa yayi ya ga alamun yaron nasu ɗan gata ne. Dan kuɗin shi tattalawa zai yi ya siya wa Minal ɗin gadon bacci. Farantin da aka ɗaura ruwan da Abdul ya kawo musu, Hajiya ta juye kayan farantin a ƙasa, sai da ta sa gyalanta ta goge farantin kafin ta kwashe kuɗaɗen nan kaf ta zuba a kan farantin, ta ƙarasa gaban malam ta ajiye. To Malam Almu, ga sadakin takwarata na ‘yan uwanta sun biya, na san dai ko kuɗin za ku yanke ba za ku yanke wanda zai kai adadin wannan ba. Don haka gashi nan, idan bai wadata ba kuma za mu ƙaro ninkin adadinsu saboda ta cancanta. Mai da kallonta ga sauran jama'ar falon ta yi, sai ta ƙare wa kowa kallon tsaf kafin ta tsaida dubanta a kan Sheik. Ta ce Malam Nasir, ta kira sunansa a sanye. Na'am Hajiya, shi kuma ya amsa mata fuskarsa a sake. Kai kuma bawan Allah daga zuwa kuma sai ka bi ayarin masu biyan sadaki tun baka san ko sadakin wa ake haɗawa ba. To da fari dai haƙuri zan baka, ka yi haƙuri, na zo na yi maka shigar sauri, ina fatan ba za ka ƙullace ni a cikin ranka ba. Ya ce a Hajiya me yayi zafi da har ni zan ƙullace ki kuma? To dai batun in tsaya maka kwana-kwana ma duk bata taso ba. Zan yi magana ne akan sanarwar da malam ya ba da jiya cewa ya baka mata. Shin ka san wace ce aka baka ne? Sai da ya kai dubansa akan malam kafin ya amsa mata da cewa a'a Hajiya ban sani ba, sai dai koma wace ce ina farin ciki zan kuma yi maraba da shigowarta cikin rayuwata tunda har kyautar ta hannun baba malam ya fito. Ya san na cancanta ne shi yasa ya bani, kuma na gode, Allah ya ƙara girma ya sa a gama lafiya. Amin. Ɗaukakin jama'ar da ke cikin falon duka suka amsa baki ɗaya, ita kuma Hajiya sai ta ci gaba da magana bayan ta amsa da amin ɗin ita ma. Masha Allah, lallai ka cancanci a baka mata a ko ina ne kuwa Nasir. To a jiya dai shi baban naku ya sanar da cewa ya baka Minal, sai dai sunanta ne bai kira a can ɗin ba. Dalilin rashin kiran sunan nata a jiyan kuma wannan shi ya barwa kansa sani. Amma mu dai ya faɗa mana cewar ita ce ya baka a wannan zaman da muke yi. Ba bayar da ita ɗin yayi gare ka ne damuwar ba, a'a, damuwar shine da ya ƙara ɗaukar ta ya bayar a karo na biyu ba tare da yayi shawara da kowa ba. Bayan ita ɗin ai kowa ya san cewa tana da ‘yan uwa a raye, ko babu komai in ba a ji ra'ayin ita yarinyar ba, tunda ana ganin cewa an isa da ita, to kuma uwarta fa? Ko har yanzu dai ita uwar tata alaƙar kawai na haihuwa ne, amma idan an zo batun hukunci akan abin da ta haifa shikenan sai kuma a nuna mata cewa ba ta da iko ko isar da za a iya jin ta bakinta.
Ko da yake ba wannan maganar nake son faɗa maka ba, kana ji na ko? Ta tambaya tana kallon Shek ɗin. Baba Usman ne yayi saurin taron numfashin Hajiya, jin da yayi ta fara sauka a kan layi. Ba zai so ta raba halinta a falon nan kafin su bar gidan ba, don haka sai yayi saurin ɗaura wa Shek da cewa, ka yi haƙuri Nasir, shi babanku bai san da batun neman da ɗan uwanku yake wa ita Minal ɗin ba. Na san shi yasa yayi kwaɗayin baka ita saboda cancantar ka, sai dai mu kuma tun kwanaki muka gabatar wa babanku Adamu da batun neman. Shi kuma sai Allah bai bashi ikon kawo wa malam zancen ba sai a yau. Zuwan mu ne kuma malam yake shaida mana cewa kai ya ba Minal ɗin, duk da cewa daga safen yau zuwa yanzu, bayan kai da ya ba ajiya, mu ne mutane na biyar da muka zo neman aurenta a yau. Ba mu san abin da ke cikin zuciyarka akan ita yarinyar ba. Barin ma kuma da ya zamana malam bai kira suna ba tun jiya, sai dai muna da tabbacin cewa ita da ɗan uwanta suna son juna, shi yasa suka haɗa kansu. Ƙarewa ma ita ce ta buƙaci shi ɗan uwan nata ya kawo zancen nan gaban iyayenta, shi kuma ya wakilta mu a matsayin mu na iyayensa maza. Muna fatan ko da ma a ce kana son ta, to zaka iya sadaukar da son da kake yi mata don ganin ta samu abin da take so a wannan karan. Tunda Baba Usman ya fara magana kan Shek yake ƙasa, domin idanuwan kowa a kansa yake, kowa so yake ya ji abin da zai faɗa. Shi ko a zuciyar shi mamaki kawai yake yi, shi fa wallahi ko da malam ya ba da sanarwa tun jiya bai kawo kowa a cikin zuciyarsa ba sai Fauziya, saboda kaf gidan kowa ya san da cewa ya fi shakuwa da ita kuma ya fi sakewa da ita. Don haka shi yasa ko da suka dawo gida a jiyan bai nemi jin ta bakin malam ɗin ba, don shi bai taɓa kawo zancen Minal a cikin kansa ba. Jama'a, shi wani tsautsayi ne zai sa shi auren waccan yarinyar da ta iya cinye maza da kalaman bakinta? Yarinyar da zai ce ta koma ta sanya hijabi, ita kuma ta bi ta wani ƙofar ta fice daga gida ba tare ta sanya hijabin ba? A'a wallahi, shi kan Minal ta fi ƙarfinsa, gara ma da aka yi walƙiya, idan ba haka ba zai saki ransa yana tsammanin Fauziyya ce, a gefe kuma ana ta shirin aura masa Minal. Ajiyar zuciya mai nauyi ya sauke kafin ya ɗago kansa yana kallon malam ya ce, "Baba, dama ba Fauziya bace yarinyar da ka ba da sanarwa zaka bani aurenta a jiya?" Ɗagowa shi ma malam yayi fuska ɗaure ya ce, "Minal ce yarinyar da na sanar da cewa na baka ajiya. Kuma har yanzu ban canja ra'ayi ba Nasir, kuma na san daga kai har ita babu wanda zai yi yunƙurin bijire min a cikin ku. Idan ma baka son ta a yanzu, ina mai tabbatar maka da cewa tana da kyawawan halayen da idan ka zauna da ita zaka so ta saboda su, kamar yadda nake da yaƙini akan cewa ita ma ba za ta ƙi ka ba. Ina fatan kuma ko yanzu ba za ka watsa min ƙasa a ido ba, don na riga da na niyyar baka ita tuntuni, ƙarewa ma har na yi sanarwa jama'a sun ji, don haka babu wanda zai sa in sauya magana a cikin ku." Shiru falon ya ɗauka, kowa yana jimami da mamakin kalaman malam, irin wannan ƙarfin hali haka har ina. Hajiya ko wani irin kallon wasa ma kake take yi wa Almu. Ganin haka sai shi ma Shek ɗin ya ci gaba da cewa, "Amma baba, Minal ɗin ita tana da wanda take so, kuma ni ma Fauziyya nake so, idan har za a canja min da ita zan yi farin ciki da hakan, a yi haƙuri a duba al'amarin nan, wallahi ban taɓa jin soyayyar Minal irin ta aure a cikin zuciyata ba, balle har in yi kwaɗayin aurenta." Yi shiru abin kaɗan nan. Ai ka gama magana, Fauziya dai kace kana so ko? Hajiya ta tambaya. Bata jira amsarsa ba ta ci gaba da cewa, ni nan dai ni ce na haifi Jidda, ita uwar su Minal da Fauziya da ma sauran yayyansu da ke zaune a gefenka, don haka na baka Fauziya. Tunda har ko nace na baka, na san ko uban Fauziya Muktar ba zai kalli ido na ya ce zai kalubalance ni ba. Hararar gefen ido ta aika wa malam tana fatan Allah ya sa ya kula ta, wallahi sille shi za ta yi tas don ta gaji da halinsa haka nan. Sai dai shi ma yau kamar ya san abin da ta shiryo sai ya kama kansa, ita kuma sai ta ci gaba da cewa, "Adamu, ka shirya amsar wa ɗanku auren jika ta Fauziya a yau, kamar yadda za ku ba mu auren ‘yarku Minal a yau. Ko ba ku shirya ba, idan kun shirya ga uban Fauziya nan a gefenka, na san ko Muktar yana raye ko ya mutu, tsab zai iya wakiltar yayyen matarsa ya aurar da yaransa mata, don haka ni a matsayina na uwa na wakilce shi, na wakilta Usman ya amshi auren Fauziya." Yanda Hajiya ta sha kunu take faman ba da umarni, za ka yi zaton ko gidanta aka zo, ba wai ita ce ta zo gidan sarakai ba, ko mantawa ta yi ne oho. Kai jama'a, Hajiya fa 'yar bala'i ce wallahi. In ba ƙarfin hali ba, ki zo cikin gidan iyayen yarinya kuma ki ce wai za ki ba su aurenta? Ya ce na shirya Hajiya, in dai za a ba mu, ai ba za mu ki amsa ba, Baba Adamu ya amsa mata. Malam fa bai taɓa sanin cewa da ransa da lafiyarsa har za a iya haɗa kai da Adamu a ci masa amana ba sai yau. To cin amana mana, tun da gashi dai yau gashi Adamu ya juya baya ya koma tsagin dangin matar ƙaninsa. Domin dai abin mamaki yana zaune Hajiya ta ce wai a raba kayan da suka kawo kashi biyu.
Ta sadaukar da ɗaya ga Adamu, tukuicin kyautar da zai ba su na auren takwararta, sannan ta naɗa Abba Ahmad a matsayin mai ba da auren Fauziya, kuma kaf falon nan aka rasa wanda zai iya takawa Hajiya birki. Haka aka rabe kayan nan gida biyu. Kuɗin sadakin da aka haɗa ma ta sa aka ƙirga aka raba gida biyu. Sai da komai ya kammala kafin ta ce, to kowa ya kira ‘yan uwansa waɗanda suke kusa, idan suna da halin zuwa za su iso a gabatar da ɗaurin aure a gaban idanunsu. Don sallar la'asar da za a gabatar a masallacin su ba malam ɗin take so ana idar da sallah a gabatar da ɗaurin auren. Auren kawai take so a ɗaura yau, daga baya sai a yi dukkan sauran tsare-tsaren da za a yi na tarewa da kuma taron biki. Malam dai ganin babu wanda ya ƙara bi ta kansa, sai kawai ya tashi ya shige cikin ɗakinsa ya bar musu falonsa cikansu. Su ko nan fa suka yunƙura aka fara kiraye-kirayen waya ana sanar da zancen ɗaurin auren. Don sai a lokacin ne Baba Adamu ya kira mutanen Abuja, wato can gidan siya Shek ɗin, ya shaida musu halin da ake ciki. Su ma kuma sun ba da goyon baya akan cewa gobe za su shigo garin. Dan ko sun taso yau ba za su iso akan lokaci ba. Shi ma kuma abban su Shek ɗin ya kira mutanensa da ke nan Zaria ya sanar da su zancen ɗaurin auren su wakilce shi. Abba Ahmad da Baba Usman sun yi da Hajiya akan ta yi haƙuri a barbatun ɗaurin auren ko nan da zuwa ranar Juma'a ne, amma matar nan ta coge ta ce bata san zancen ba. Yau dai take buƙatar a ɗaura auren nan. Duk wanda zai mace shi raɗe bai sha fiya-fiya ya mutu ba, tunda har aka iya nuna mata baƙin ciki zalla, ai ba iko da isa aka fita iyawa ba. Dama can da take bin abubuwan da sauƙi ba tsoro ne yasa take hakan ba. Suna fitowa daga cikin falon kuwa Musti ya kira wayar AK, sai dai kira huɗu yayi masa amma bai amsa ba, don haka sai ya juya akalar kiran zuwa kan Yusuf Wase. Bai tsaya jira su gaisa ba, ya fara kora masa bayanin duk abin da ke faruwa. Hajiya ta ce dole sai dai a ɗaura auren a yau. A yau kuma Wase ya tambaya. Eh wallahi, kuma an yi da ita ta bari ko zuwa gobe ne, wallahi ta ki yarda, Musti ya bashi amsa. Turka shi, to yanzu fa ya za a yi kenan? Ni dai ka san ko na ce in taso daga Abuja yanzun nan, in dai ba layar bata zan yi ba, ba zan samu ɗaurin auren nan ba. Ga kuma Sadiq shi ma yana nan, amma bari in kira sauran friends, na san ba za a rasa waɗanda suke cikin gari ba. Kai ma ka yi ƙoƙari ka kira ko za a samu. Zan yi maka transfer yanzu sai ku ƙara kuɗin sadaki. Ka san tuntuni dama ina faɗa muku cewa ni zan biya sadakin auren AK, to ga ranar ta zo. Insha Allah zan shigo ko zuwa dare ne. Dan yau dole ma in kwana a Zaria. Shi angon ka kira shi ka faɗa masa halin da ake ciki ne? Na kira sa, ina ganin baya tare da wayar ne. Ka san dai ko baya kusa zan gabatar da abin da ya dace, balle kuma a nan ma muna tare da su Abba, ga Kamal kuma a tare da ni. Cikin mintunan da ba su fi 30 ba sai ga ƙofar gidan malam ya cika da jama'a. Wai a hakan ma ba kowa ne ya san da batun ɗaurin auren ba, domin da lasfikar masallaci aka yi amfani wajen shelanta ɗaurin auren, wanda hakan ya bawa kowa mamaki matuƙa. Manyan restaurant uku Musti ya kira yayi odar abinci, ya kuma bawa su Hafiz kuɗi suka je suka siyo drinks ɗin da za a raba da abincin bayan an gama ɗaurin aure. An maida ɗaurin auren ƙarfe 5 na yammaci, wanda hakan ne kuma yasa suka samu ƙoƙarin lokacin gabatar da abubuwan a tsanake. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.